Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 15. Bayan wucewarta, Madam Chioma ta dubi familinta, ta ce, "She is my new worker, za ta ke kula da sashe na da na Emmanuel. I think that's all." Ajiyar zuciya Emmanuel ya sauke jin cewa he is part of the maid's boss, sannan ya lashe lips nasa. Baki Joy kuma ta turo, sannan ta miƙe ta haye sama, ba ka iya bambance yanayin fuskarta. Murmushi madam ta yi, sannan ta wuce nata bedroom ɗin hannunta makale da namijinta. Ganin an bar Emmanuel shi ɗaya yasa ya murmusa, sannan ya miƙe shi ma. A ranar da daddare Hamra na bacci ta ji ƙarar waya a ɗakin nata. A matuƙar tsorace ta tashi tana duba ta ina ƙarar ke fitowa. Ajiyar zuciya ta sauke tare da furta, "Landline here? Then who is calling me at this time?" Tunawa da ita ɗin ma'aikaciyar gidan ce ya sa ta ɗaga wayar tare da karawa a kunnenta. Muryar madam ɗinta ne ta doki dodon kunnenta, directing her to meet her at their apartment. Ajiyar zuciya Hamra ta saki, sannan ta nufi sashen madam ɗin, tana mai jin zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Daga ƙarshe dai ta kai part ɗin. Kamar wata munafuka ta nufi ƙofar, har lokacin bugun zuciyarta bai daidaita ba. A falon ta ci karo da madam, kanta ƙasa ta gaida ta, sai dai saɓanin ɗazuwan nan karon madam fuskar ta sake take. A lokacin Hamra ta fara saƙawa da warwara, tare da fatan Allah ya sa komai ya tafi daidai. Wani irin nauyayyar ajiyar zuciya ta saki, jin cewa madam ɗin na faɗa mata cewa za ta kula ne da part ɗinta da na Emmanuel, don ba abin da ta yi tsammanin ji daga gare ta ba kenan. Abu mafi daɗi shine madam ta ce ta burge ta, gobe ta shirya za su je siyayya, don ba za ta zauna da waɗannan tsofaffin kayayyakin nata ba a matsayin mai kula da sashenta da na heartbeat ɗinta. Daga nan ta sallami Hamra, Hamra sai godiya take mata. Kamar yadda madam ta faɗa, washe gari Hamra ta fara aikinta da misalin ƙarfe 10 na safe, saboda shi ne ƙayyadajjen lokacin da madam da heartbeat ɗinta ke tashi daga bacci. Bayan ta gama da ɓangaren Emmanuel, wanda ya fita gym, sai ta nufi ɓangaren madam. Cike da girmamawa ta gaida madam, bayan ta amsa mata fuska sake har da 'yar tsokanarta, wai Arabian girl, bata buƙaci sanin sunanta ba, ta ce mata, "When you are through, make sure you take your breakfast. We will be going out by 11. Respect time, please, okay?" Hamra ta gyaɗa kai tare da faɗin, "Okay ma'am, thank you." Tana gamawa kamar yadda madam ta bata umarni, ta nufi sashensu na ma'aikata ta karya. Daga nan ta yi wanka ta sauya kaya. Tana gamawa ta yafa mayafi sanin irin wurin da take. Daga nan kuma ta yunƙuro sai sashen madam. A sitting room ta zauna jiran madam ɗin, kan lallausan kafet ɗin da ya mamaye kowace kusurwa ta babban falon. Ta yi kusan minti 2 zaune tana ƙara hasaso wani sashe na rayuwarta ta baya, yayin da ta kasa tuna takamaimai me ya faru. Sai dai fuskar mom da dad ɗinta ke mata gizo, ba tare da ta ankare ba. Wani irin hawaye mai ɗumi ya fara zarya yana bin kyakkyawar kuncinta. Babu tsammani ta ji hannun mutum na goge mata hawayen. Da sauri ta ɗago don ganin wane ne wannan ke taɓa fuskarta. Fuskar Emmanuel ta gani cike da tausayawa yake dubanta, yayin da ya langwabar da kansa gefe. Cikin wata shagwababbiyar murya kamar ba fully grown up man ba da zai iya ma riƙe iyali, ya ce, "Ndo mara mma, yi haƙuri kyakkyawa," ya faɗa da iya gaskiyarsa cikin harshensu na Ibo. Da sauri Hamra ta ja gefe tana mai sunkuyar da kanta ƙasa. Wani irin murmushi ya yi sannan ya taɓe baki ya ce, "They are all the same, these Hausa people oh." Daga haka ya haura sama ya bar ta tsaye tana tsitsilla idanuwanta. Tana nan wurin ko minti 2 da tafiyarsa ba a yi ba, madam ta buɗe ɗaya daga cikin bedrooms ɗin da ke jikin falon ƙasa. Sanye take cikin wata sheɗaniyar riga wacce ta mugun fidda jikinta. Ƙirjinta wanda ta tayar da taimakon bra ya fito daram, sai dai kana iya ganin agajin da bra ɗin ta bayar wurin tashin nasu. Wani black matsatsen jeans ne blue a jikinta, sai kuma kitsonta na attachment da ta ɗaure shi ta baya, yayin da ya kwanto zuwa gadon bayanta. Kau da kai Hamra ta yi tana Allah wadai da wannan shiga, tare da yi wa Ubangiji godiya bisa ni'imar musulunci da ya yi mata. Kawar da zancen zuci ta yi lokaci guda, sannan ta ƙarasa kusa da madam ɗin, tare da amsar 'yar black fashion bag da ke hannun madam. Tana mai risinawa kamar dai ita ma haka tata al'adar take. Hakan da ta yi ya ɗarsar da ƙara wanzuwar ƙaunarta cikin ran madam, don ita a rayuwa tana son a mutunta ta. Waje ta ba madam ɗin don ta wuce, sannan ta bi bayan madam hannunta riƙe da jakar.
Bayan sun fita harabar gidan suka nufi filin parking kai tsaye. Ma'aikata na miƙa wa madam gaisuwa, abin mamaki ko kallon su ba ta yi. Kai tsaye motar da aka riga aka wanke mata takanas ta Kano don wannan fitar ta nufa. Da sauri direba ya fito, daga nan mazauninsa ya nufi sashen da madam za ta zauna ya buɗe mata. Tana shiga Hamra ta miƙa mata jakarta, sannan ta buɗe gidan gaba ita kuma ta zauna, daga nan ya ja motar. Ba tare da madam ta ce da shi komai ba, ya nufi wani katafaren shopping mall da su, wanda ya kasance iya hangen mai hange ga Hamra da ta jima bata ga irin wuraren nan ba. Gani take kamar jinya da mutuwa ne kaɗai ba za a samu ba a wurin nan, amma ana sayar da komai. Kafin direba ya buɗe wa madam ƙofa, Hamra ta riga shi, ta ƙara amsar jakar madam a karo na biyu, wanda hakan ya ƙara ɗaga darajarta a idon madam ɗin. Kamar dai yadda suka fito daga gida, haka yanzu ma Hamra ke biye da madam. Kai tsaye suna shiga madam ta jawo shopping cart tana shirin fara turawa. Hamra ta amsa daga hannunta. Fuska sake madam ta fara zagaye cikin mall ɗin. Duk abin da ta gani kuma ta ga ya dace da Hamra sai ta ɗauka mata. Duk da cewa ita Hamra bata san don ita ake yin wannan siyayyar ba. Sun jima don za su haura kimanin rabin sa'a suna zaɓen abubuwa har dai cart ɗin ta cika. Madam ta amsa, ita kuma Hamra in madam ta ƙara ganin abin da ya yi mata sai ta nuna mata, ita kuma ta ɗauka ta riƙe a hannu. Suna gamawa suka yi payment. Amsar ATM ɗin Hamra ta yi ta mayar cikin jakar, tare da ƙoƙarin fara ɗaukar kayayyakin da suka saya ɗin. Sai da madam ta dakatar da ita da faɗin, "No, don't worry dear, let driver come and pick it." Da okay, Hamra ta bata amsa, tare da bin bayanta. Suna gab da ƙarasawa wurin direba, Hamra ta ci karo da wata ƙanƙanuwar yarinya ba tare da sun kula ba. Da sauri Hamra ta matsa tana faɗin, "Subhanallah!" Sai kuma ta kalli yarinyar da ta buge ɗin, ta kai hannu za ta ɗaga ta. Hannu yarinyar ta ɗaga mata tare da faɗin, "Worry not, ban ji ciwo ba. Amma kina kula in kina tafiya. This is not your own house da zaki ke tafiya anyhow." Ta kai aya kuma ta fara takawa abunta, yayin da ta bar Hamra saƙaƙe tana binta da kallo. Sosai yarinyar ta ɗauki hankalin Hamra, lokaci guda kuma zuciyarta na bugawa. Kanta ta kawar gefe, a bayyane ta furta, "It is all my imagination. How on it will this girl be my S S?" Ta jiyo madam na mata magana. Da sauri ta kaɗe jikinta sannan ta ƙarasa ta buɗe mata mota. Ta miƙa mata jaka ta samu mazauninta ta zauna, tunda dai direba ya riga ya gama shigar da kayan. Babu ɓata lokaci tana shiga suka bar mall ɗin. Bayan an koma gida direba da kansa ya shigar da kayan falo ya ajiye. Madam kuwa tana shiga ta zube a falo. What's that your name? Pack this to your room. Idanuwa waje Hamra ke bin madam da kallon mamaki. Haka ya sa madam maimaita abin da ta faɗa. Yaya ma sunanki? Hamra. Ta bata amsa a sanyaye saboda abun ya matuƙar bata mamaki, gani take kamar mafarki take yi. Haka Hamra ta ci gaba da kwashe kayayyakin, leaving only madam who keep repeating the name Amra a bakinta. Bayan Hamra ta gama kaiwa ta dawo, ta yi wa madam godiya. But madam don't even mind on godiyar da ake mata. She is like, "Worry not, just feel at home." Hamra repeats, "Thank you, ma'am. May God bless you and your family." Madam ta amsa da "Amen in Jesus' name" with smile all over her face. Wannan ya zamo mafarin farin ciki ga rayuwar marainiyar Allah. Gashi dai aiki aka ɗauke ta a gidan, amma sam babu wanda zai shigo ya dube ta ya tunanin aiki take, sai dai in lokacin familin gidan sun fito, a nan yanayin shiga za ta bambanta su. Aikinta take hankali kwance, abu ɗaya da za ta ce tana yi koyaushe shine gyaran part ɗin madam. Emmanuel ba mazauni ba ne, yana aiki ne a Kwara State, sai in ya shigo weekend. Joy tana studying MBBS a Lasu, ita ma dai weekend kawai take shigowa. Wannan shine ya sa madam ta yi ƙoƙarin samar da kusanci tsakaninta da Hamra. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma suka saba ɗin, duk kuwa da cewa kowannensu mabiyin wani addini ne da ya bambanta shi da ɗan uwansa. Cikin satuka 3 kacal Hamra ta fara mayar da ainihin kyanta, fatarta ta sauya, yadda in ka kalli yanayin sheƙi da sulɓi da fatarta take yi, ba za ka kawo cewa ba 'yar wani babba ba ne. Kamar yadda ta saba yau ma da wuri ta tashi a around 6 a.m. Sallar asubahi ta yi. Bayan ta yi azkar ɗinta ta gyara ɗakin ta fes, ruwa ta shiga ta watsa, ta fito ɗaure da towel tana goge gashin kanta da ya jiƙe. Hakan ya sa ya kwanto har gadon bayanta. Mayuka ta shafa wa gashin nata, take ya fara ƙyalƙyali. Daga haka ta tara gashin a tsakiyar kanta, ta ɗaure da wani violet purple ribbon mai ɗauke da wani tuta milk. Bayan ta ɗaure gashin kuma ta kalabe jelar gashin, take ta zubo gadon bayanta. A natse ta gama shafa mayukan da ke jere kan mirror nata, sannan ta nufi wardrobe ɗinta. Wata purple silky gown ta saka Wacce ta matuƙar fitting jikinta kamar dai don ita aka yi. Kallon kanta ta ƙara yi cikin mirror ɗin tare da sakin wani soft smile. To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.